Ina ganin waɗannan maganganun shine ya sa malam ya ɗauki matakin da ya ɗauka na cewa ya sauka daga kan wannan kujera, a cewa tunda misalin nauyi ne da aka ɗora masa, kuma la'alla ana ganin cewa ya yi abin da yake ba daidai ba, ko Hizba ta abin da yake ba daidai ba, bari ya sauke. To ni shawara ta anan ga ainihin wato shi mai girma gwamnan jihar Kano, alhamdulillahi gwamnatin Kano ta kafu kuma ana nan ana ta abubuwa na alkhairai, muna ta yaba, mutane suna yaba, ana ta addu'a. Ina kira da mai girma gwamna da wanda suke kusa da shi a yi ƙoƙari a kai zuciya nesa, a kira malam a zauna da shi, a ba shi shawarwari kuma a ba shi haƙuri akan abubuwan da suka faru, a duba al'umman Kano ɗin da ci gaba da malam ya kawo da gudunmawar da yake bawa ita gwamnatin da kuma ci gaban al'umma da samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da malam yake kawowa. A kira shi a zauna da shi, a ba shi shawarwari akan abubuwan da ake ganin akwai ta cewa akan abin da yake yi ko Hizba take yi. Matsayinsa ya kai, darajarsa ta kai, kuma gudunmawar da ya bayar ta kai. Manyan mutane irin wannan masu tsada a tafiya ta gwamnati ba a bari a yi asararsu. Ba ƙaramar karisa ba ce, ba ƙaramar faɗuwa ba ce barin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya sauka daga kan wannan kujera ba tare da an yi sulhu an tattauna ba. Wannan muna ba da shawara ne saboda ci gaban jihar Kano ɗin da ci gaban gwamnatin gabaki ɗaya. Alhamdulillah, mai girma gwamna, ka zo da abubuwa na alkhairai kana ta yi, kuma kana karɓan shawarwari daga hannun mutane daban-daban, daga malamai da sauransu. To kada a bari wannan damar da aka samu da kafa da Malam Aminu Daurawa ya toshe a gwamnatin nan, da taimako da gudunmuwa da ya bayar da abubuwan da wasu ba sai an faɗa ba, a bari daga farkon gwamnatin nan alfijirinta bata je ko ina ba, ko shekara ba a yi ba, a samu fitar irin waɗannan mutane daga wannan tafiya. Shawarar mu a kira shi, a zauna da shi, a tattauna da shi. Ko manya ne kuma kana da damar da zaka iya yin wannan, mai girma gwamna, bisa kyautata maka zato da ake na san alkhairi da kake akan jihar Kano. Kira shi a zauna da shi, a yi masa bayanai, kuma a ba shi haƙuri akan wataƙila kalaman da aka yi ya ji ba daɗi, wala Allah ko bai fahimta ba ne, ko kuma kai abin da kake nufi daban, wataƙila shi kuma abin da ya fahimta daban. Wannan muna ba da shawara a yi wannan inda hali da gaggawa, saboda kar a buɗe wata baraka. Ba cewa muka ba za a samu wani irinsa ba, amma dai Sheikh Amin Daurawa yana da gudunmuwar da bai kamata a rabu da shi ba gaskiya. Shawara ce amma muke bayarwa, kuma wannan ni fahimta ta ne da ra'ayina na karan kaina da kuma wayoyi da na ta samu daga manyan mutane daga Najeriya da wajen Najeriya gaba ɗaya da jihohi. Har yanzu ban daina karɓan waya ba, har yanzu ina magana na ana ta bugun waya, da kuma dukkan wasu malamai masu da'awa.